Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarima Saraki ci gaban rumfar bayi kashi na 18. Wanda marubuciya Afra Bayi ta rubuta. Wanda kuma insha Allahu wannan labarin shine ƙarshen labarin nan namu. Muke fatan insha Allahu ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku kamar yadda sauran labarinmu suka saba. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washegari da safe suka yi shirinsu sosai, Umma ta haɗa musu kalaci mai rai da lafiya, suka ci suka sha suka ƙoshi. Sannan aka fara fitar da kayan Rumana waje. Cigari da Lantana ne ke ta fitar da kayan sun fito waje wajen mota, sai ga Murtala da gudunsa ya ƙaraso wajen. Gaban Rumana ne ya faɗi, ta san tabbas Murtala zai jawo mata wata matsalar yanzun nan. Lantana ce ta tare shi da saurinta ta ce ya dai kuma tafiya za mu yi, kuma ka ga mijin gimbiya ta ma, ta nuna mishi Saraki. Murtala ya murmushi kawai ya je suka gaisa da Saraki. Ga mamakin su Rumana sai gani suka yi suna murmushi da juna suna ta gaisawa marar ƙarewa. Saraki ya kalli Rumana ya ce ki yi haƙuri Fulani, abokina ya cika takura ko? Ta zaro ido waje, abokinka? Saraki ya ce Murtala abokina ne sannan ɗa ne ga Sarkin Fawa. Ni na turo shi don ya kula min da ke saboda ban yarda da mutanen garin nan naku ba kasancewar ga abubuwan da suka faru. Rumana ta yi murmushi ta ce Allah sarki bawan Allah, ka yi haƙuri da wulaƙancin mu fa. Ya yi dariya ya ce a'a ai ba komai gimbiya. Lantana ta zube a ƙasa tana neman gafarar shi, ya murmushi ya ce komai ya wuce. Ai kuwa duk da shi suka taho Daura kasancewar Saraki ya nemi ya bi su. Bayan sun iso masarautar ta Daura, Gimbiya Juwairiya da Halima ne suka tare su da fara'arsu sosai. Rumana ta sake da Halima don Saraki ya ɗan labarta mata komai a cikin mota. Ta yi masa alƙawarin za su zauna lafiya da juna insha Allahu. Ba shi da wata damuwa sosai kuwa ya ji daɗi. Bayan sun kammala cin abincinsu ne kowanne ya je sashen shi domin sauke gajiya. Washegari da safe sai ga Maryuda ta zo sashen nata. Ta yi mamaki sosai ganinta amma ta share kawai. Bayan sun gaisa ne ta shiga neman gafararta. Rumana ta ce ai babu komai, komai ya wuce a wajenta. Dama ita ba ta ɗauki komai da zafi ba. Maryuda ta ji daɗi sosai, nan suka hau firarsu sama-sama saboda rashin sabo. Sai ga 'yan matan gidan nan sun shigo su ma, fira kuwa ta ƙara tsawo kowannensu da irin labarin da yake badawa. A nan Rumana ta ji maganar bikin su Batul amma wai ban da Jawahir. Bayan sati 2 Saraki ne tare da Murtala a filin wasan doki. Sai ga Jawahir tare da Rumana sun ƙaraso wajen sun dawo sun kawo musu kindirmo mai sanyi da Gimbiya Juwairiya ta haɗa musu. Kallo ɗaya kawai Murtala ya yi wa Jawahir ya ji ta yi masifar kwanta mishi. Bai ɓoye wa zuciyarsa ba ya samu Saraki da maganar kai tsaye. Sosai kuwa Saraki ya ji daɗi don dama ya kula Umma ta fi son a ba da aurensu har da Jawahir ɗin duka a tare. Sashen Umma ya je ya sanar da ita komai, ta ce ai babu damuwa sai ya haɗa su a gani ko za a dace. Tun da wannan karan Jawahir ba ta amince da yaron ba. Rumana ce ta ba shi shawarar kai su lambu don su ɗan gana. Ai kuwa abu ya zo da sauƙi don ita ma Jawahir ɗin Murtala ya yi mata sosai.
Tunda dama ta san shi abokin yayanta ne, domin wanda aka bata a baya bai mata ba. Da daɗewa sun taɓa haɗuwa a wata babbar sallah da aka yi biki. Bayan shuɗewar wata 2 sosai ake ta shirye-shiryen babban bikin da za a yi a masarautar Daura. Sarki Jalal wato Amale ba ƙaramin kuɗi yake ta kashewa ba don ganin komai ya zo musu a sauƙaƙe, sannan kuma ya burge jama'a sosai tunda a bikin Saraki da Sadauki ba kowa ba ne ya sani. Gimbiya Juwairiya, Umma Surayya, Umma Khadija, Umma Samira, Umma Nafisa su ne a kan gaba wajen dukkan wani shirye-shiryen da ake ta faman yi. Sai kuma Halimatu, Maryuda da Rumana su ne ke kula da amaren don ganin an gyara su tsaf. Rashida ma a cikin masarautar ta dawo da zama tun da har ta da ita a cikin amaren, tunda Magaji ya haɗa ta aure da Abubakar yaron wajen Khadija. Kuma abin ya zo da sauƙi tunda Abubakar ɗin ya amince, haka ita ma Rashida ta amince. A ranar Juma'a 7 ga watan Satumba aka ɗaura auren Batul da yaron sarkin Sokoto, Fadila da yaron wazirin masarautar Rano, Jawahir da Murtala, Zinatu da Ibrahim, Rashida kuma da Abubakar, Ramla da yaron wazirin Bauchi. Biki ya yi biki don ya tara gaba ɗaya sarakan masarautar da ke arewacin Najeriya. An yi budiri, an sha wasan dawakai da kuma waƙoƙin gargajiya. Hidima sosai Sadauki da Saraki suke yi, dukkan waɗanda suka zo ɗaurin auren Amale su ya barwa kula da su. Hamza da Saraki suna tare da mai martaba a fada suna amsar baƙi. Masarautar Daura ta cika ta yi tatil da mutane daga kowane saƙo da lungu zuwa suke yi. Washegari da aka kai amare gidajen mazajen nasu waɗanda ke nesa. Umma Surayya, Samira, Nafisa, Umma Juwairiya da Khadija ne suka raba ƙafa. Wannan ya kai wancan, wancan ya kai waccan, gaba ɗaya ba su zauna ba ko kaɗan. A cikin kwanaki 2 kacal taro ya watse, komai ya zamo tarihi. Sai dai kawai a ce alhamdulillah tunda komai ya tafi lafiya yadda ake buƙata. Rashida ce kawai aka bari a cikin masarautar tunda ita Abubakar ɗin ɗan cikin masarautar ne. Sosai suke zumunci da Rumana, duk wata damuwa tasu tare suke magance ta. A zamantakewar su Rumana da Saraki kuwa soyayya sosai yake nuna mata, duk da yana ƙoƙari sosai wajen baiwa ita ma Halima haƙƙinta. Bayan wata 4, yau suna ta shirye-shiryen babban sallah ne. Amala ya shirya bikin hawan sallah sosai, baƙi daga kowane masarauta sosai suke yi. Saraki da Sadauki ne za su yi hawan a wannan shekara, don haka ba su zauna ba. Suna wajen siyan rawani, su ne wajen tela. Rumana kam tun da ta tashi take ta fama da laulayin ciki, duk da ba ta gane me ke damun nata ba, sai faman amai da take yi. Lantana ce ta ga abin sai gaba yake yi, ko tashi kasawa ta yi saboda jikin nata babu ƙarfi sosai. Sashen Gimbiya Juwairiya Lantana ta je ta sanar da ita komai da ke faruwa. Hankalinta ya tashi sosai, a take ta sake ta saka ne ta je ta sanarwa Surayya don ta je ta duba ta. Ai kuwa Surayya da Hanna na zuwa suka fuskanci ciki ne da ita. Nan labari ya shiga yawo a cikin masarautar Rumana tana da juna biyu. Sosai jama'ar masarautar Daura suke farin ciki. Saraki kam baya masarautar ma a lokacin, sun fita tare da su Sadauki. Lokacin da ya dawo, Jakadiya da kanta ta je ta yi masa wannan albishir ɗin, ya yi murna kamar me. Take ya ba ta kyauta mai yawan gaske, Sadauki kuma ya rungume shi yana taya shi da murna sosai. Sai yamma sosai ya samu zuwa sashen na Rumana, yana shiga ya hango ta a kwance shaɓe-shaɓe. Fitar su Rashida da Maryuda kenan ta koma cikin ɗakin don ta ɗan kwanta saboda gaba ɗaya jikinta babu ƙarfi. Da sauri ta je ta zauna a gefenta. Ya sa hannu ya ɗago ta zuwa jikinsa cike da murna ya ce, Na gode Fulani na, na gode wa Allah da ya mallaka min ke a matsayin matata. Ban san yadda zan faɗa miki farin cikin da nake ciki ba. Na yi murna sosai da wannan kyautar da Allah ya ba mu, ya shafa cikin nata. Allah ya sauke ki lafiya, Fulani. Murmushi kawai take yi tana jin irin sumbatun da yake yi mata, sai sumba ya kai mata a ko'ina na jikinta. Ta ƙanƙame ne sosai ta ce, "Allah ya bar mu tare, Yarima." Ya lumshe ido ya ce, "Amin, Fulani na." Bayan shekara ɗaya, Rumana ta haifi 'yan biyunta, mace da namiji, kyawawa kamar mahaifinsu, don duk wanda ya gansu sai ya san jinin Yarima Saraki ne. Macen mai suna Juwairiya ana kiranta da suna Kilishi, sai namijin mai suna Muhammad Jalal wanda suke kiransa da Al'amin. Ba ƙaramin soyayya yaran nan suka samu ba a wajen mahaifinsu, dama sauran mutanen masarautar gaba ɗaya. Kullum suna tare da Gimbiya Juwairiya a sashenta. Da yamma kuma Al'amin na sashen Amale suna wasan kaka da jika. Sosai jininsu ya haɗu, idan har suna tare za ka sha mamaki. Don sosai halayensu ya zamo iri ɗaya. A halin yanzu Maryuda na da tsohon ciki, haka ma Rashida da Halimatu. Amare kuwa Batul da Zinatu ne suka haihu, sai Jawahir da Fadila da ke ɗauke da tsohon ciki, su ma haihuwa ko yau ko gobe. A haka rayuwa a cikin masarautar ta ci gaba da gudana, kowannensu yana kyautatawa ɗan uwan nashi. Babu wani tashin hankali sai hamdala ga Ubangiji. Alhamdulillah, na gode sosai da goyon baya da kuke nuna min har na kawo ƙarshen wannan labaran guda biyu. Rumfar Bayi da kuma Yarima Saraki Cigaban Rumfar Bayi. Ni Afra Bayi nake cewa na gode. Allah ya ba mu alherinsa, amin summa amin. Mu ma muna cewa mun gode sosai, Afra Bai, da fatan Allah ya cika miki buƙatunki na alkhairi. Allah kuma ya sa ki fita da sakamako mai kyau a makaranta, amin summa amin. ‘Yan uwa, ina fata wannan labari ya nishaɗantar da ku kuma ya faɗakar da ku. Insha Allahu sai mun haɗu a labarinmu na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu sha ruwa lafiya.